Boka, wannan shine fan ɗin Hajara kamar yadda ka buƙata. Ga shi, ga baƙar kaza da kuma sauran kayan haɗin da ka ce in nemo. Mubarak ya faɗa haka yayin da ya miƙa wa boka ɗan kamfai da kuma kazar da sauran kayan da ya kawo. Yaro, ka yi aiki mai kyau, Hajara ta zama taka duniya da lahira. Babu wanda zai iya raba ku har abada. Za ta so ka fiye da yadda take son kanta. Zai kasance a kullum idan bata ganka ba to hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. A taƙaice dai za ta zame ma tamkar bi ta zaizai.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Na gode sosai boka, yarinyar nan ta wahalar da ni da yawa, don Allah a yi aiki mai kyau. Boka ya daka masa tsawa. Kai yaro, kana ƙalubalantar ƙwarewata ne? Mubarak ya girgiza kai alamun a'a. Boka ya ci gaba da cewa, ni nan da kake gani tun da nake a harkar bokancin nan ban taɓa yin aiki ba tare da nasara ba. Wannan ƙaramin aiki ne a cikin ayyukan da nake yi. Saka soyayyarka a cikin zuciyar Hajara abu ne mai sauƙi a wajena. Don haka yanzu tashi ka tafi, bayan kwana 2 ka dawo. Ko da jin haka Mubarak ya yi godiya ya tashi ya tafi. A hanya yana tafiya yana tunanin irin wahalar da ya sha a kan soyayyar Hajara. Amma yarinyar nan fur ta ƙi amincewa da soyayyarsa. Ya sha wahala matuƙa, amma yanzu ga dukkan alamu komai ya zo ƙarshe. Hehehehe. Hajara, dole ki so ni, ni ne mijinki ko kina so ko ba kya so. Mubarak ya faɗa cike da farin ciki. Asalin labarin. Mubarak ya kasance matashi ɗan shekara 21 wanda ke sana'ar ɗinki a cikin unguwarsu. Mahaifin Mubarak ya daɗe da rasuwa, yanzu shi da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa suke rayuwa. Yawanci ɗawainiyar gidan duk tana kansa. Mubarak ya kamu da son wata yarinya wacce ake kira da suna Hajara, a cikin unguwarsu take, domin gida huɗu ne ya raba tsakanin gidansu Mubarak da kuma gidansu Hajara. Hajara ta kasance kyakkyawar matashiyar budurwa da ba za ta haura shekara 19 ba. Ba ta da matsala da kowa a ko'ina, ta kasance faran-faran da jama'a. Hajara ta kasance tana kawo wa Mubarak ɗinkin kayanta, shi kuwa yana yi mata sauƙi sosai saboda son da yake mata. Wasu lokutan ma yakan ce mata ta bar kuɗin. Hakan ya sa shaƙuwa ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi. Sau da yawa Hajara har girki tana yi ta aiko wa Mubarak a shagon ɗinkinsa. Ita da a zatonta mutunci ne kawai a tsakaninsu. Ba ta san cewa kullum son ta ƙaruwa yake a zuciyar Mubarak ba. Bayan an kwashe tsawon lokaci Mubarak ya gagara bayyana mata soyayyarsa, wata rana ya rarumo jarumta. Suna tsaye a ƙofar shagon ɗinki ya bayyana mata irin tsananin son da yake mata. Ya ƙara da faɗa mata tsawon lokacin da ya ɗauka yana son ta. Hajara ta yi mamaki sosai, amma kuma sai ta ce wa Mubarak ya ba ta lokaci zuwa kwana 2 za ta yi tunani. Mubarak bai ji komai ba domin a ganinsa yadda suke mutunci, yana yi wa Hajara ɗinki kyauta-kyauta, ita ma har abinci tana kawo masa. To wannan alamu ne da ke nuna cewa ita ma tana son shi, shi yasa yake jin ai kamar ma ta so shi ta gama ne. Bayan kwana 2 Mubarak ya je gidansa Hajara ya aika aka kira ta, amma da ta fito sai ta ce masa ya haƙuri ba ta gama nazarin ba tukun, ya ƙara mata wasu kwanaki biyun. Mubarak ya ji babu daɗi a ransa ba kaɗan ba, haka ya koma gida jiki babu ƙwari. Bayan kwana 2 ya sake dawowa, nan ma Hajara ta sake cewa ya bata kwana 2. Hakan ba ƙaramin fusata Mubarak ya yi ba, a ganinsa yanzu kuma abin ya zama rainin wayo kenan. Yanzu Hajara ta daina zuwa shagonsa, ko hanya ba ta yadda su haɗa. Saɓanin da a lokacin da ko daga makaranta ta taso sai ta biya ta shago sun gaisa. Ranar da Mubarak ya gaji da jira sai ya ji a fusace ya ce wa Hajara idan ba ta son shi kawai ta fito ta faɗa masa, ta daina yi masa kwane-kwane. Haka kuwa aka yi, Hajara ta ce ya yi haƙuri, ita gaskiya mutunci ne kawai a tsakaninsa, har lokacin babu soyayyarsa a zuciyarta. Mubarak ya fusata ba kaɗan ba, yanzu duk wahalar da ya yi akan soyayyar Hajara ta tashi a banza kenan. Duk tsawon shekarun nan da ya ɗauka yana dakon soyayyarta yanzu ya rushe kenan. Ya ji ba zai iya haƙura da ita ba, don haka ya ci gaba da bibiyarta. Tun tana yi masa kawaici har ta fara yi masa wulaƙanci, amma Mubarak ya kasa daina son ta. Wata rana Mubarak ya fusata Hajara.
A lokacin da ya tare ta a hanya bayan sun taso daga makaranta, ya ce ba za ta wuce ba sai ta karɓi soyayyarsa. Hakan ya sa Hajara ta wanka masa mari sannan ta bangaje shi ta wuce. Mubarak ya faɗi ƙasa yana hawaye. Nan fa ya sha alwashin duk yadda za a yi ko kauce hanya ne sai ya yi ya mallaki soyayyar Hajara. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa a wajen matan da ke kawo masa ɗinki ya samu labarin wani ƙasurgumin boka. Nan take ya kai wa boka buƙatarsa ta son a saka wa Hajara sonsa irin masifaffen sannan na fitar hankali. Boka ya ce abu ne mai sauƙi, amma sai ya kawo masa wando ɗan kamfai na Hajara da kuma baƙin zakara tare da kuɗi ₦70,000. Hankalin Mubarak ya yi matuƙar tashi, musamman jin dokar boka da ya ce dole sai ya kawo ɗan kamfai na Hajara. To shi kuwa ta ya za a iya samu ɗan kamfai ɗin Hajara bayan ko shiga gidansu ba ya yi? Haka dai Mubarak ya baro wajen boka yana ta tunani da nazarin yadda za a iya samu ɗan kamfai ɗin Hajara. Wata rana Mubarak ya kira wata ƙawar Hajara bayan sun zauna a shagonsa, nan yake faɗa mata cewa yana so ya saka ta wani aiki ne wanda in har ta yi shi daidai zai ba ta ₦20,000. Ko da jin haka sai Zainab ƙawar Hajara ta cika da farin ciki, musamman ma da ta ji ya ce aikin ba mai wahala ba ne. Sai da Mubarak ya yi jin kaɗan yana jinjina maganar a zuciyarsa kafin ya iya ɗaga baki ya ce mata fan ɗin Hajara yake so ta ɗauko masa guda ɗaya. Zainab ta ce sam ba za ta iya ba, a cewar ta wataƙila wani mugun abu ne zai yi wa Hajara ɗin. Mubarak ya yi ta rantse-rantse cewa shi ba cutar da Hajara zai yi ba. Daga ƙarshe dai suka tsayar da yarjejeniya tsakaninsu. Zainab ta ce za ta kawo masa fan ɗin, amma ya tabbatar idan har ta ga wani mugun abu ya samu Hajara to sai ta tona masa asiri. Mubarak ya ce eh, ya amince. A ranar kuwa Zainab ta je gidan Hajara ta wuni a can. A cikin haka ne ta samu damar shiga ɗaki ba tare da sun ankara ba, cikin sauri ta hau bincike a kayansu. Sai dai ta kasa bambance kayan Hajara da na mahaifiyarta. A lokacin da ta ga ɗan kamfai ba tare da sanin ko na waye ba ta ɗauka ta ɓoye a cikin rigarta, a zatanta dai na Hajara ne. Da yammaci kuwa ta kai wa Mubarak ɗan kamfai ɗin. Ya yi murna sosai don har ƙarin 5,000 ya yi mata a kan ₦20,000 ɗin, ya ba ta 25,000. Washe gari kuwa ya kai wa boka, bayan ya sayo baƙar kaza da sauran tarkace da boka ya ce ya kai masa. Bayan kwana 2 Mubarak ya koma wajen boka, boka ya ba shi wani kwalli ya ce ya shafa a ido, da ya je sun haɗa ido huɗu da Hajara shi kenan zance ya ƙare. A nan take za ta fara yi masa mahaukaciyar soyayya. Mubarak ya cika da tsananin farin ciki, nan take ya cike wa boka kuɗaɗensa, kana ya nufi gida. Da yamma ya yi wanka ya shafa kwalli ya je ƙofar gidansa Hajara ya aika yaro ya kira mishi ita. Yana tsaye yana jiran Hajara cikin farin ciki. Sai ga mahaifiyar Hajara ta fito daga maƙwabta za ta shiga gida. Ai kuwa suna haɗa ido sai gani ya yi ta tsaya cik tana kallonsa tana murmushi. Shi kuwa sai ya duƙa ƙasa da sauri yana faɗin, "Mama, ina wuni?" Maimakon ya ji ta amsa gaisuwar da ya mata sai ji ya yi ta ce, "Masoyina, sannu da zuwa." Mubarak ya ɗaga kai yana kallonta cike da rashin fahimta, amma kuma sai ya ga tabbas shi take kallo, sai murmushi take masa. Daga bisani kuma ta fara furta mai kalaman soyayya. A lokaci guda ya rikice kansa ya ɗau caji. A daidai lokacin ne Hajara ta fito a fusace da niyyar ta faffalla wa Mubarak mari tare da yi masa kashedin kar ya sake zuwa gidansu. Sai kawai ta ci karo da mahaifiyarta ta nufi Mubarak sai sambatu take wai masoyinta Mubarak. Hankalin Hajara ba ƙaramin tashi ya yi ba. "Mama, lafiyar ki ƙalau kuwa? Mubarak ɗin kike faɗa wa waɗannan maganganu?" Hajara ta faɗa a lokacin da ta nufi mahaifiyarta tana ƙoƙarin jawo hannunta. "Hajara, kin ga Mubarak masoyina ko? Kyakkyawan saurayi ya daɗe da sace zuciyata. A duniyan nan ba wanda nake so sai kai Mubarak. Don Allah ka turo iyayenka a ɗaura mana aure." Tashin hankali, ai da jin haka daga bakin mahaifiyar tata, Hajara ta fashe da kuka tana kallon Mubarak tana faɗin, "Mubarak, me kai wa ummata?" Cikin ɗaga murya da tashin hankali take magana, hakan ya fara jawo hankalin mutanen wajen. Mubarak kuwa tuni ya gigice sai kama-kama yake, ya ma rasa abin yi. Tabbas yanzu ya gano cewa an samu gagarumar matsala. Tunda ya ga sun haɗa ido da Hajara babu abin da ya faru, to hakan yana nufin asirin akan mahaifiyarta ya yi tasiri kenan. Nan take ya fara neman hanyar tserewa.
Yayin da mahaifiyar Hajara ta ci gaba da matsawa wajensa tana yi masa kalaman masoya. Babu shiri maƙota suka rirriƙe ta ana ƙoƙarin saka ta a gida. Shi kuwa Mubarak ya falfala da gudu, wasu maza suka bi shi baya a guje domin su kamo shi. Sun daɗe suna bin shi har wajen magariba ba su kama shi ba, yayin da ya samu wani kango ya laɓe a ciki. A gidan su Hajara kuwa, har lokacin da mahaifinta ya dawo, mahaifiyar tata ba ta daina sambatu tana faɗin su bar ta ta tafi wajen Mubarak masoyinta ba. Al'amarin da ya ɗaure wa kowa kai kenan. Washe gari tun da sassafe Mubarak ya koma wajen boka, ya yi ma boka bayanin abin da ya faru. Boka ya yi dariya haɗe da cewa, "Ah, yaro, to tun da ka ga haka ta faru, to babu shakka ɗan kamfai ɗin mahaifiyar Hajara ka kawo ba na Hajarar ba." Mubarak ya ce, "Boka, ka taimaka ka warware wannan asirin, in ba haka ba wallahi akwai gagarumin matsala." Boka ya yi dariya irin tasu ta mugayen mutane kana ya ce, "Yaro, ai warware asirin nan aiki ne ba ƙarami ba, don haka idan kana so a warware shi sai ka kawo kuɗi naira miliyan 1 cir." Ko da jin haka Mubarak ya miƙe tsaye a razane. To shi kuwa a gidan uban wa zai samo naira miliyan 1? Ko kuɗin aikin ma ai tumakinsa ya sayar ya kawo wa boka kuɗin. Nan take ya shiga roƙon boka, amma daga ƙarshe boka ya kore sa, haɗe da cewa ya tafi ya bashi waje, in ba haka ba kuma zai illata sa. Don haka Mubarak ya tafi ya bar wajen a tsorace. Yayin da ya koma wajen abokinsa Aminu inda ya kwana cike da damuwa. A can gidan su Hajara kuwa hankali ya tashi. Ba shiri mahaifin Hajara ya ɗauko 'yan sanda suka zo suka tafi da mahaifiyar Mubarak don ta faɗi inda yake. A ofishin 'yan sanda sun yi tambayar duniyan nan, amma mahaifiyar Mubarak ta rantse ba ta san inda ya gudu ba. A cewar ta tun jiya ba ta sake ganinsa ba. Haka aka bazama cikin gari neman Mubarak, amma shiru, duk inda ake tunani ba a same shi ba. Bayan kwana 2 Aminu abokin Mubarak yake faɗa masa halin da mahaifiyarsa take ciki, don 'yan sanda sun tsare ta kuma ana ta neman Mubarak ruwa a jallo. Hankalin Mubarak ba ƙaramin tashi ya yi ba, a cikin kwana biyun nan har ya fara ramewa, ya rasa abin yi domin bai san yadda zai da boka ya karya asirin nan ba. Gashi kuma yana tsoron ya je wa boka rashin mutunci. Boka ba imani gare shi ba, zai iya illata shi da gaske. Mubarak yana kuka ya ce, "Aminu, na shiga uku, duk abin da ya faru wallahi ni na jawo wa kaina, yanzu ya zan yi? Gashi sun kama innata, ita bata ji bata gani ba." Aminu ya ce, "Ai ni a shawarce kawai shine ka miƙa kanka ga 'yan sanda, sai ka yi musu bayanin abin da boka ya ce. Kaga tunda an san cewa baka da naira miliyan 1, wataƙil mahaifin Hajara ma zai iya haɗo kuɗin ya baka ka kai wa boka a warware sihirin." Mubarak ya daɗe yana nazari, daga bisani kuma ya amince da wannan shawara. Don haka a ranar ya kai kanshi ofishin 'yan sanda. Suna ganin shi kuwa suka kama shi suka garkame shi, yayin da suka kira mahaifin Hajara da ita kanta Hajarar. A gaban su Hajara ba tare da musu ba Mubarak ya ansa laifinsa haɗe da cewa, "Tabbas Hajara na so na yi wa sihiri ta so ni, amma ga shi nan an samu akasi ya faɗa kan mahaifiyarta." Hajara tana kuka ta ce, "Amma dai Allah ya isa tsakanina da kai Mubarak, kuma ka sani har duniya ta naɗe ba zan taɓa son ka ba, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka." Mahaifin Hajara kuwa tsawa ya daka wa Mubarak haɗe da cewa ya yi gaggawar warware asirin da ya yi wa matarsa, don kuwa yanzu ko bacci ba ta iya yi, ba abin da take kullum sai ambaton sunan Mubarak ɗin. Wani ɗan sanda ya wanka wa Mubarak mari haɗe da cewa, "Maza kai bayani ya za a yi a warware sihirin nan." Mubarak yana kuka ya faɗa musu ƙa'idar da boka ya ba da na cewa sai an kawo naira miliyan 1. Ya ƙara da cewa shi ko sisi ba shi da shi. 'Yan sanda suka ce ai kuwa dole shi zai kawo kuɗin nan, domin a lokacin da zai aikata sihirin babu wanda ya shawara da shi. Bayan 'yan sanda sun yi bincike suka gano Mubarak yana da fili har ya fara gini, don haka ba tare da ɓata lokaci ba suka nemo mai saya, aka sayar da filin Mubarak miliyan 1,200,000. Nan take aka ba Mubarak naira miliyan 1 tare da rakiyar 'yan sanda suka kai wa boka. Boka kuwa ya amshi kuɗin haɗe da cewa washe gari zai warware sihirin. Haka kuwa aka yi, da safe mahaifiyar Hajara ta dawo daidai, duk sambatun da take yi ta daina. Jin hakan ya sa 'yan sanda suka koma domin su kamo boka. Don dama sun ƙi kama shi ne don su lallaɓa ya karya sihirin da ya yi wa mahaifiyar Hajara tukun. Amma a lokacin da suka je wajen da yake zama sai suka tarar da baya nan, ya tsere. 'Yan sanda suka sallami mahaifiyar Mubarak yayin da shi kuma Mubarak aka tura shi a kotu.
A kotu aka yanke mai hukuncin ɗaurin shekara guda da rabi a gidan yari saboda munin abin da ya yi ƙoƙarin aikatawa. Sannan aka ba mahaifiyar Hajara tarar naira 150,000 a cikin kuɗinsa. An fito da Mubarak za a tafi da shi gidan yari, mahaifiyarsa ta dube shi tana kuka haɗe da cewa, "Mubarak, yanzu wa gari ya waya, ka ga asarar da ka jawo kanka saboda biye wa son zuciyarka ko? Haba Mubarak, don mace ta ce ba ta son ka, ba kamata ya ka nemi wata ba, amma shi ne ka bige da neman asiri domin ta so ka? Wallahi ka bani kunya kuma ka yi matuƙar bani mamaki. Inda zuwa aka yi aka ce min za ka aikata haka ba zan yadda ba, amma ba komai, yanzu na tabbatar ka koyi darasi ta hanya mai matuƙar wahala. Don gaba ko an ce ka yi wa wani sihiri don ya so ka ba za ka yadda ka yi ba. Abin da ya faru da kai ya zama izina a gare ka da kuma masu hali irin naka wanda za su yi wa wani asiri domin ya ƙaunace su. Tabbas su sani duk daren daɗewa akwai ranar ƙin dillanci, wata rana dole asirin nan zai iya karyewa." Da ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka, Mubarak ma cikin kuka ya ce, "Mama, ki yi haƙuri ki yafe min, abin da na aikata son zuciya ne kawai ba komai ba. Amma yanzu na gane kuskure na, don Allah idan da hali kafin na fito daga gidan yari ki nema min yafiya a wajen Hajara da iyayenta." Yana gama faɗar haka 'yan sanda suka tasa ƙeyarsa ya shiga motar gidan yari suka wuce da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da Mubarak ya aikata ya baza gari. Ni 'yan mata suka ƙara tsorata, nan take suka ci gaba da addu'a Allah ya tsare su da masoyi da zai yi asiri domin su so shi, ba wai so irin na dan Allah ba. Ƙarshen labarin Mubarak ɓarawon ɗan kamfai kenan. Idan wannan labari ya yi maka daɗi, ka latsa subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba labarin Peanut mai zaman kanta, labarin Karima mai wanka da yaronta, labarin amarya da ta mayar da kishiya akuya da ma wasu labarai masu daɗi da ƙayatarwa haɗe da darussan rayuwa. A nan nake cewa bisalam, ku huta lafiya.